أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin jizya. Jizya wani abu ne wanda ina ganin a yanzu da Turanci suke kiran shi revenue. Wasu kuɗaɗe da ake karɓa a wajen mutane. Amma a musulunce jizya ba a karɓar ta sai ainihin zimmi, ma'ana kafirin da yake akwai amana da zama da shi, babu yaƙi, ya yadda zai biya ainihin abin da ake ce ma jizya ko a ce revenue. In ya ɗauko kaya na kasuwancin shi zai zo, za a karɓi wani abu, in ya saida ma za a karɓi wani abu. Wannan shine ake ce ma jizya a taƙaice. Ga abin da shi Abdulgani Annabulsi yake faɗa a cikin littafin sa Tahriru, mujalladi na farko, shafi na 62, a babi da yake magana akan jimi, babul jimi, babi da yake magana akan harfin jimi, yake cewa ita jizya a cikin mafarki, idan mutum daga cikin musulmi ya ga ya bada ta ga kafirai, shi musulmi ne ya ga ya bada irin wannan revenue ɗin ga kafirai a cikin mafarki, to lallai wannan yana nuna ƙasƙanci zai same shi. Idan ya ga ya karɓe ta a bisa kafirai, shi a matsayin shi na musulmi ya ga ya karɓi jizya a hannun kafiri wanda ba musulmi ba, to lallai hakika wannan yana nuna cewa ɗaukaka ce da kuma ainihin nasar, shine watan rinjaye ko a ce taimako da zai samu a wajen maƙiyansa. Babi da yake da alaƙa da jizya, jama'a, yana da yawa, yana da bayani da yawa. Saboda haka jama'a, sai a ci gaba da bibiyan mu a wannan lambobin da muke sa a editing. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi Shakamalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.